الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Akwai tambayoyi da ake wato ainihin so a gabatar da tambayoyinsu, shi kuma malam zai wato ainihin amsa. Tambaya ta farko, me ake kafa hujja da shi a cikin musulunci?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ina godiya ga Ubangiji subhanahu wataala da ya bani ikon cika wannan alkawali dan ansa waɗannan takaitattun tambayoyi a yau Litinin 22 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1427 bayan hijira, wanda ya dace da 17 kenan ga watan Julai shekara ta 2006 miladiya. Dangane da tambayar ku ta farko cewa me ake kafa hujja da shi a cikin musulunci, abin da ake kafa hujja da shi a cikin musulunci littafin Allah, wato kenan Alkur'ani mai girma, sai kuma abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato kenan sahihin hadisi banda da'ifi, a bisa ga fahimta ta magabata ta gari. Lokacin da duk zaka karanto aya ko ka jawo wani hadisi, to ya zanto fassarar da zaka yi masa kar ta zama bakuwar fassara wadda ta ci karo da abin da musulman farko suka fahimci ayar ko hadisin. Yayin da duk ka ja wata aya a yau ka karanta mutane ita, ka ba ta wata ma'anar da ta ci karo da yadda musulman farko cikin sahabbai ko tabi'ai suka bata, to wannan abin da kai ya zama kuskure. Hasali ma kai bid'a a cikin addini, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nuna a waɗansu daga cikin rubuce-rubucensa kamar littafin Muqaddimatun fi Usul Tafsir. Haka kuma yayin da ka ja wani hadisi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka bashi wata ma'ana wadda ta ci karo da yadda musulman farko suka bashi, to a nan gurin ma ka yi kuskure a cikin fassararka, kuma abin da kai sunansa bid'a. Da haka dole ne yayin da zaka kafa hujja da wata aya ko wani hadisi, ka tantance cewa ma'anar da ka baiwa ayar ko hadisin ba ta ci karo da yadda musulman farko suka fahimci ayar ko hadisin ba. Sannan kuma ana kafa hujja da ijma'i. Ijma'i shine haɗuwar kan al'ummar musulmi, musamman malamai mujtahidai wanda sun kai matsayin ijtihadi kan hukuncin wani abu cikin hukunce-hukunce na addinin musulunci, cikin ababen da dama ana iya yin ijtihadin a cikinsa. Shine mai Maraqi Su'ud ke cewa wa huwa littifaqu min mujtahidil ummati fi ba'da wafati ahmadi, wa huwa littifaqu min mujtahidil ummati min ba'di wafati ahmadi. Wato kenan in mujtahidai, malaman da sun kai matuƙa wajen ilimi, suka haɗu a mataki na duniya gaba ɗaya, ba wani sashi ko yanki na gari ba, akan wata mas'ala cikin addini, to wannan abin ya zama hujja. To daga nan ana kafa hujja da kiyasi idan ya cika sharuɗa bayan samuwar rukunansa da suke sanannu wajen malamai waɗanda suke bincike akan ilimi na usulul fiqh. Da haka wannan ita ce hujja cikin addini. Galibi abin da mutane suka kafa hujja da shi shine Qur'ani din da hadisi, domin ijma'i ya zama hujja ne dan Qur'ani ko hadisi ya nuna ya zama hujja. Ana yin istinbatin ijma'i ne na kasancewarsa hujja cikin addini daga cikin Alqur'ani mai girma, kamar faɗin Allah ta'ala: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wato lallai mutum abin da zai faɗa ya zanto bai saba wa mummunan farko ba, kar ya saba tafarkin mummunai. Ana kafa hujja da wannan aya kuma akan wato ainihin ijma'i. To sannan kuma ga hadisin manzon Allah da ke cewa lan tajtami'a ummati ala dalala, al'umma ta kanta ba zai haɗu ba akan bata. Kamar yadda shi kansa kiyasi madogararsa daga cikin Alqur'ani ne, kamar fa atabiru ya ulul absar, ko cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai a taƙaice waɗannan su ne ababen da ake kafa hujjar su a cikin addinin musulunci.
Akar makallahu, tambaya ta biyu, wai gaskiya ne kana tuka da warwara, wato ka yi fatawa daga baya sai ka canja?
Haka wani kafin ka zo da wannan tambaya a rubuce, wani ya yi man waya daga Maiduguri, ni ina Kano, cewa wai ni Ja'far Mahmud Adam ina tufka da walwala. Abin mamaki, su kansu masu faɗin wannan kalmar ina jin daga baki na suka fara jinta, kuma nakan yi amfani da ita a wurin darussa ko na tafsiri ko dai waɗansu darussa da na saba gudanarwa.
Wani lokacin nakan yi amfani da wannan imma wajen mayar da martani ga 'yan bid'a wanda za su gina abu wataran kuma su zo su rushe shi da kansu, imma kuma wajen bayyana wa mutane haƙiƙanin ma'anar waɗansu ayoyi da ƙila a zahiri za a ga kamar sun ci karo da juna ko sun warware juna, sai in yi bayanin ma'anoninsu kamar yadda na karanta a cikin littattafai na malamai magabata, kamar faɗin Allah ta'ala fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin cikin suratul Araf, inda Allah ke cewa za a tambayi manzanni, za a tambayi waɗanda aka tura manzanni. Amma sai wata aya ta zo cikin suratul Rahman, Ubangiji ce fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A ranar tashin kiyama ba wanda za a tambaya zunubinsa, ko mutum ko aljan. To kaga a zahiri waɗannan ayoyi kamar sun warware juna, amma idan an tashi bayanin hakikan manuwa nasu za ka ga babu tufka da warwara tsakaninsu da juna, sannan babu cin karo tsakaninsu da juna. Abinda zai nake so in ce, waccan kalma masu jifa na da ita, abin mamaki ba zai zama na yi alfahari ba idan na ce daga baki na suka ji ta. To sai in koma kan tambayar, gaskiya ne ni Ja'far Mahmud Adam ina yin tufka da warwara? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Abinda za a samu cikin zance na wanda za a ce na yi tufka da warwara ɗaya ne daga cikin ababe guda biyu. Ko dai in ba da fatawa kan wata mas'ala a wani lokaci da ya wuce a baya, shekara 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko 10, a yanzu bayan na ƙara bincike akan mas'alar kuma in ba da fatawa kishiyar waccan tada. To kaga wannan ba tufka da warwara ba ne ba, a'a, na fahimci na yi kuskure ne na dawo kan daidai. Bari in ba da misali, da ina cikin waɗanda suke da'ifantar da hadisi da yake magana akan salatu tasbihi, don na yi ta kalidanci na bi malaman da suka da'ifantar da hadisin irin su Bakar Abu Zaid da makamantansu. Duk wanda ya ji tafsiri na shekarar 1995 wanda ya ƙunshi kamar wani ɓangare na suratul Nisa da wani ɓangare na suratul Ma'ida da suratul An'am, zai isa cewa lallai a haka na fassara, a haka na ansa tambayar. Amma daga baya kuma bincike na da nazari na ya faɗaɗa, na gano cewa in dai ta fuskar riwaya ne hadisin ya inganta, sai dai ta fuskar tantance ma'ana ko mutum ya soki hadisin min haythul matan la min haythul riwaya. To kaga jahili wanda bai sani ba sai ya ɗauka na warware kaina ne, bayan kuwa bincike na ƙarawa kaina. Sannan da ina cikin waɗanda suke ba da fatawar cewa bai ko daidai yake da ɗaurin aure. Idan wakilan ango suka je suka haɗu da wakilan amarya dan nema dan su auren wance, su wakilan amarya suka ce mun bayar, su kuma suka ce mun karɓa, a fahimta ta wannan siga ce, don haka aure ya tabbata. To amma duk wanda ya ji fatawoyi na waɗannan shekaru guda biyun ƙarshe ko ukun ƙarshe zai tara ina cikin masu faɗa da wannan kuskure ne. A da can na yi ta kalidanci ne ga waɗansu malamai da suka taɓa kan hakan, cikinsu akwai babban malamin mu marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da gafara. Amma daga baya bincike na nuna min cewa wannan fatawar kuskure ce. Kalmar baka ita kadai ba ta daura aure, dole sai da niyya a cikin zuciya. Da haka masu baiko lokacin da suka je wajen baiko daga gida, idan an tambaye su ɗaurin aure za ku je ko baiko, za su ce baiko za mu, ba ɗaurin aure ba. Bayan taro ya baje, idan an tambayi iyayen yarinya ashe kun aurar da yarku, za su ce a'a, ai ba aure ne akai ba, baiko akai. Ashe ko da an yi amfani da kalmar mun bayar mun karɓa, ba a kulla niyyar ɗaurin aure ba. Shi ko manzo Allah ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, ayyuka suna tare da niyya. Karkashin wannan hadisi malamai kuma suka samar da ka'idar da take cewa al'umur bi maqasidiha, kowane irin al'amura suna ginuwa ne akan kudurin mutum a zuci, banda furucin baka. Furucin baka kadai ba a gina hukunci sai da niyyar zuci. To kaga wannan duk wanda ya san fatawa ta tada zai ga ta sha bamban da ta yanzu. To ire-iren waɗannan suna nan a fagen ilimi da dama, kuma ni ba ni ne farau akan wannan ba. Al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i, ɗaya daga cikin a'immatul mazahib al-arba'a, duk wanda yake karanta maganganunsa zai ga sabanin fatawoyi tsakanin lokaci zuwa lokaci. Mafi fitowa fili shine sabanin da ake samu tsakanin magana wadda yayi kafin ya shiga Misra da kuma fatawoyin da ya riƙa yi bayan ya shiga Misra. Kafin ya shiga Misra ya rinka ba da fatawoyi akan waɗansu matsaloli da bai da hadisi akan su, amma bayan ya je garin Misra wajen neman ilimi da fada da bincike, sai ya samu waɗansu hadisai wanda ya amfani da su wajen rushe waɗansu fatawoyi da da ya ijtihadi tsammanin shi babu hadisi. To sai malamai suke bambance tsakanin maganar da ya kafin Misra da wadda ya bayan ya shiga Misra, su ce qala Shafi'i fil qadim Abin da Shafi'i ya faɗa a da, suna nufin kafin shiga sa Misra, ko su ce qala Shafi'i fil jadid, ma'ana fatawar da Imam Shafi'i yayi bayan ya shiga Misra. Sannan dukkan mutumin da yake bibitar fatawoyi na Imam Ahmad dan Hanbal, wanda ake wa lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, zai samu a cikin mas'ala ɗaya yana da fatawa uku: qaulun bil man'i mutlaqan, qaulun bil jawazi mutlaqan, wa qaulun bit tafsil. Wani lokacin ya ce abu kaza haramun ne kai tsaye, wani lokacin ya ce halal ne kai tsaye, wani lokacin kuma ya ce a in sharadi kaza ya cika kaza to ya zama halal, in kuma an rasa sharadi kaza to ya zama haramun. Duk wannan musayar fatawa ko canjin fatawa da ake samu daga zamani zuwa zamani, abin da yake nunawa bunƙasar malami da ƙwazo na ɗalibin ilimi, idan mutum ɗalibin ilimin ne kamar mu, wato ƙwazonsa kenan wajen bin diddigin dalilai, wanda ke sa duk lokacin da aka samu wani zamani ya yi tsawo to akan samu canjin fatawa daga shekara zuwa shekara ko daga waɗansu adadin shekaru zuwa waɗansu adadin shekaru, musamman cikin mas'alolin da yake akwai ijtihadi, ba mas'alolin da babu ijtihadi ba. Dan mas'alolin da yake akwai ijtihadi su ne hukunce hukunce, a ce kaza halal ne ko haramun ne, wannan dole fatawa na iya canjawa gwargwadon yadda bincike ya karu. Amma mas'alolin da babu ijtihadi, kamar dama a ce misali kisoshi da muka karanta cikin Alkur'ani, kisar Annabi Nuhu da Annabi Hud da Annabi Salih, wannan dai yadda kai ba za su canju ba. Dan baka cewa da ka yadda akwai Annabi Nuhu, yanzu kuma ka zo ka ce babu. Idan kai haka ka kare ta kanka da kanka ko ka kare ta wahayin da Allah ya saukar, tunda su al-akhbar ne ba ahkam ba, wanda akwai bambanci tsakanin al-akhbar da al-ahkam. Malamai da ɗaliban ilimi sun san wannan. Da haka dai ilimi baya karɓan daskarewa. Idan ana nufin tufka da walwala, ana nufin in faɗi wata fatawa a da, a yanzu kuma yanzu in ce ga yadda na fahimce ta ba haka take ba, to wannan haka ne. Kuma wannan ba ni ne farau ba, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal da duk wani mujtahidi da zaka karanta tarihinsa a baya zaka ishe haka. Wannan kuma jahilci ne ma a cewa wannan abin tufka da walwala, sai da a kira shi da suna canjuwar fatawa a sanadiyar canjuwar bincike, a sanadiyar karuwar ilimi, a sanadiyar karuwar nazari, wanda dukkan malamai sun san wannan, ba jahilai ga magari ba, yan kiɗan ki na ji na biyo ki. To daga nan gurin kuma abu na biyu kila wanda shi ma a faɗe shi ana nufin wato ainihin tufka da walwala, sawa'un ni aka tuhuma da shi kuma an tuhuma wani da shi. Kamar wani ya ɗauki maganganuna da na yi a wani lokaci a cikin kaset, sai ya gutsuro daidai gabar da yake so, kuma sai ya je ya sake gutsuro wata magana da na yi a wani wuri a daidai lokaci, ya gutsuro daidai gabar da yake so a cikin kaset ɗin, sai ya zo ya haɗa ya ce to a can ya ce kaza, a can ya ce kaza. To kaga wannan jahilci ne yake sa waɗansu mutane su yi haka, ko hawa son zuciya ke sa waɗansu mutane su yi haka. Dukkan mutumin da zaka yi haɗa-haɗa maganganunsa irin wannan, to zaka samu maganganunsa sun ci karo da juna. Amma idan ka ji wani kaset shi kaɗai daga farkon sa har ƙarshe, kuma ka ji ɗaya shi ma daga farkon sa har ƙarshe, to zaka samu ba cin karo da juna. Amma gutsare gutsaren maganganu wannan duk wanda kake so ka kama ka iya kama shi ta wannan kafa, wanda shine jahilai suke yi waɗanda suka rasa hujja game da abokin tattaunawarsu. Yanzu alal misali wani ya iya zuwa ya ce na karanta a cikin Alkur'anin ku cewa duk masallaci dan wuta ne. Idan an tambaye shi hujja sai ce Allah ya ce fawailul lil musallina, Allah ce azaba ta tabbata akan masallata. To kaga idan ya tsaya daidai wannan ayar ya zalunci Alkur'ani, sai mu ce da shi to kaga kai ne baka da fahimta, karasa gaba mu namiji. Ai da Allah ya ce al musallin alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yura'una wa yamna'una al ma'un. Da haka dole sai in masallatan sun zama masu jinkirta sallah da gangan ba da mantuwa ba, to su ne waɗanda za a ce sallar su ba za ta cece su daga wuta ba, ko kuma masallatan sun zama masu riya, ko masallatan sun zama masu hana taimako, kaga masu nifaka kenan. To ire-iren waɗannan yana nan cikin Alkur'ani ko cikin hadisi. Duk wanda ya kawo jumla wadda akwai istisna'i a bayanta sai ya ƙyale istisna'in, to sai ta bayar da ma'anar da ba ita ake nufi ba. Wato akwai istisna'i shine togaciya ko exception. To idan baka kawo wannan togaciyar ko exception ba sai bayar da mummunar ma'ana, wanda shine abin da su waɗancan mutane suke wanda suke cewa an yi toka da walwala. Wannan kenan. Sannan kuma wani abu mai muhimmanci shine ka iya tambaya ta mai hukuncin mushe in ce da kai haramun, mai hukuncin cin naman alade in ce da kai haramun. Ka sake tambaya ta mai hukuncin abin da ya shafi kamar dabba wadda ba a ambaci sunan Allah akan ta ba, ka ambaci sunan wani, zan ce maka haramun. Kai tsaye na ce maka haramun, shikenan. Kuma na jawo aya kan haka, innama harrama alaikum almaytata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Aya ce ta nasanta haka aka bisa cewa haramun ne. Shikenan sai kuma wani ya tambaye ni ya ce ni ne matafiyi, guzuri ya kare mu, yunwa ta kama ni, gani kamar zan mutu, ba ni da abinci sai mushe, ya halatta in ci? Sai in ce ya halatta ka ci.
Kaga nan idan wani jahili ya ji sai ce ɗazu ka haramta mana mushe, yanzu kuma ka halatta. Sai in ce to kaga matsalar ka, kai jahili ne, baka karatu. Ai da sai ka tambaye ni me yasa na haramta, zan jawo ayar, ko me yasa na halatta kuma zan karasa maka. Allah ce faman turra ghaira baghin wala adin fala isma alaihi inna Allah ghafurur rahim. Dukkan wanda ya tilastu ba tare da na mai ƙetare iyaka ko zalunci ba ya je ya ci mushe, to wannan babu laifi a kansa. Kaga kenan ba wani tufka da walwala tsakanin waɗannan ababai, hukunci ne ya canja. Cin mushe haramun ne, amma in ka samu kanka cikin tsanani ya halatta ka ci. To kamar haka ne wani ya zo same ka wata rana tambaye ka me hukuncin demokarasi ko demokradiyya, sai ka ce demokradiyya ai tsari ne da ba na Allah ba. Duk tsarin da ba na Allah ba ko aka kawo shi dan a mulki mutane da shi, to wannan tsarin kuskure ne, kafirci ne, ba daidai ba ne. Sai kuma wani zo tambaye na gefe guda, ya halatta mutum ya tsaya takara a matsayin gwamnan jiha ko ya tsaya takara a dan majalisa na jiha ko na tarayya, ko bai halatta ba? Sai na ce masa a matsayinsa na musulmi wanda a zuciyarsa ya yarda cewa duk hukuncin da ba na Allah ba kuskure ne, hukuncin Allah shine ingantaccen kuskure, shine wanda yake la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ya yarda da wannan a zuciyarsa, hukuncin Allah shine daidai wanda babu kuskure a ciki. La ya'tihi al-batil, wato barna ba ta zo masa min bayni yadayhi wala min khalfihi, wato ainihin ballantana ta gaba da shi ko ta bayan shi, tanzilu min hakimin hamid. Amma hukuncin da ba na Allah ba kuskure ne, na Allah shine daidai. Ya yarda da wannan a zuciyarsa, ya yi imani da haka. To amma wani uzuri ko san zuciya na dan adam ko rinjayar shaidan ko wata maslaha, ya hango wata maslaha cewa idan ya shiga cikin wannan hukunci zai iya kawo gyara, ko da ba 100% ba, zai rage wata barna, ko da ba dukanta ba, zai iya rage barna daga 100% da take faruwa ta koma 90 cikin 100, ta koma 80 cikin 100. Ya samu nasarar kawar da barna kashi 10 ko kashi 20 ko 30 ko 50. Sai mutum ya shiga ya zama dan majalisa ko gwamnan jiha, ya zama dan majalisa jiha ko na tarayya ko chairman na karamar hukuma, a zuciyarsa na mai kudurin hukuncin Allah shine mafi ingancin hukunci, wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. To wannan ba za ka ce masa kafiri ba. Idan ka ce masa kafiri to kai ne ka zama kafiri. Sannan kuma wannan mutum ba za ka ce masa abin da yayi haramun ba, domin larura ce ta tilasta shi ya shiga, ko dai barna ta faru 100% ko ya shiga cikin ragewa barna ƙarfi. To kaga nan wanda ya zo can fatawa taka lokacin da kace demokarasi kafirci ne, yanzu kuma ya ji fatawarka na cewa ka ce ya halatta musulmi ya shiga dan wata maslaha, to sai ya ɗauka cewa kai tufka da walwala, saboda shi jahili ne baya iya bambance tsakanin haramcin mushe da ka bayar ɗazu kace haramun ne da kuma halacci da ka bayar ga wanda ya samu kansa cikin larura, tunda shi baya iya bambance tsakanin ababen guda biyu. To wannan shine abin da wato ainihin wanda bai gane ba yake ɗauka a wannan matsayi. Kuma a nan nake so in ce da ku, kai mai tambayar da kuma waɗanda kila za su iya saurara ta hanyar kaset ko a Maiduguri ko a Bauchi ko a sauran garuruka, cewa fatawoyi irin na shiga aikin gwamnati ko kuma yin karatun boko ba fatawa ce mallakar wani mutum ɗaya ba, sawa'un malami ko ɗalibin ilimi, ballantana mutumin da kila in an bi shi za a bincika shi bai kai ya zama ɗalibin ilimin ba na gaske, baya iya yin fatawa shi kadai a madadin jama'a. Fatawa ce da ke buƙatar binciken dukkan masu bincike waɗanda suka yi fice a garin da ake zaune ko a ƙasar da ake zaune, a tattara su, kowa ya kawo albarkacin bakinsa ya faɗi bincikensa, sai a tattara bayanai da dalilai da hujjoji, sai a baiwa mutane a matsayin wannan ita ce mafita. Amma ba wani mutum zai je shi kadai ya tara waɗanda suka yarda da shi ko suka yi imani da shi ya bayar da fatawa shi kadai a madadin al'ummar musulmi, kuma ya ɗauka tashin ce daidai kuma ta sauran musulmai ta zama kuskure. Duk wanda ya wannan to ya kawo ruɗo cikin addini, kuma ya ci amanar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma sai ya tsaya a gaban Allah shi da wanda ya ci amanar su ya ba su fatawa ba ta daidai ba wanda bai gina ta akan ilimi ba. Da haka a taƙaice wannan shine dan bayanin da zan iya yi dangane da batun cewa akwai tufka da walwala ko babu tufka da walwala.
To akramakallahu, tambaya ta gaba, menene gaskiyar cewa kun taba zama kun tattauna da Muhammad Yusuf game da haramcin boko da aikin gwamnati?
Wannan gaskiya ne. Wallahi tallahi billahi alazim mun zauna ni da Muhammad Yusuf a masauki na da nake sauka a Maiduguri a Dambo Road, gidan Alhaji Muhammad Indimi, gidan bakinsa, akan wannan fatawoyi, kuma ya gamsu ya ce da ni ya yadda ya yi kuskure. Na ce to shi to amana ce a wuyanka, tunda ka yadda ka yi kuskure ka nemi su al'ummar da ka ɗora su akan wannan fatawa suke bin ka, ka faɗa musu.
Domin yaddar ka ni da kai a nan cikin gida ko a falo a ɓoye ni kaɗai ba za ta tsere da kai a gaban Allah ba har sai ka faɗa waɗanda suka bi ka kan wannan fatawa. Wannan ni da shi kenan. Mun zauna ni da shi da Malam Abdulwahab, shi ma dai a nan Damboro a gida Alhaji Muhammad Indimi. A wannan karan duk hujjojin da yake jin su yake dogaro da su ya kawo su a gabanmu, mun yi masa bayani, kuma ya yi shiru ya nuna ya sallama, amma kuma bai fita yawa mutanensa bayani ba. Karo na uku ko mun zauna da ni da shi da Dr. Muhammad Sani Umar. Tun ma lokacin shi Dr. Muhammad Sani bai riga kammala karatun sa jami'ar Madina ba, dan yanzu da nake muku magana ya riga kammala karatun sa ya dawo gida yana nan Kano. Shi ma mun zauna mun tattauna irin waɗannan mas'aloli, ya sake maimaita irin abin da ya ambata a zaman mu ne da shi da Malam Abdulwahab. Muka yi masa bayani iya yadda za mu iya masa. A wannan lokacin ban manta ba, banda mu da shi din akwai waɗansu. To tunda akwai idan jama'a a lokacin nan, bai nuna mana ƙarya muke ba, bai nuna mana gaskiya muke ba, dan yana jin tsoron kar ya daure kansa a gaban waɗanda yake ganin abokanan husumarsa ne. Abu na huɗu, ya zauna shi da waɗansu ɗalibai masu karatu a jami'ar Madina a can Madina lokacin da ya je yaƙin Umara, kuma sun ba shi dukkan hujjoji da suke nuna masa fatoyinsa da ya ba daidai ba ne. Abu na biyar, ya zauna shi da sauran 'yan uwa masu wa'azi a Maiduguri. Ina kyautata zaton a cikin zaman da aka yi ma akwai Imam Ali Gafsiya na jami'ar Maiduguri da waɗansu daga cikin ɗaliban ilimi, kila su Malam Modu Mustapha ko Ahmad Abdulkadir ko Bukar Kyari ko Malam Ali Mustapha da dai waɗansu fitattu cikin ɗaliban ilimi na Maiduguri da masu wa'azi. Kuma da an nuna masa waɗannan fatoyi da yake ba daidai ba ne ba. Sannan kuma abu na shida, ya zauna shi da waɗansu ɗalibai a Zaria, musamman akan maganin karatun boko da aikin gwamnati, kuma sun nuna masa iyakacin hujjojin da suke da shi. Amma a wannan lokacin da tunda ya je shi da almajiransa suka yi rikodin ɗin kaset ɗin, ba su yadda ma kowa ya mallaki kaset ɗin ba, wanda yanzu na tabbatar ba za su iya fitowa da shi fili su bayyana wa duniya wannan zaman da aka yi ba. Abu na bakwai, na zauna da ni da shi da waɗansu daga cikin alhazai a aikin hajjin da aka yi shekaru 2 da suka wuce, wato a shekarar da ya je Umara ya tsaya a can bai dawo ba har sai bayan aikin hajji. A wannan lokaci ya fito fili ya nuna mana cewa yaran da suke irin wannan fatawa shi baya tare da su, hasali ma shi kanshi sun kafirta shi kuma baya tare da su. A wannan lokaci ne ƙoƙarin sanar da waɗansu daga cikin jami'an gwamnati na jihar Borno cewa to wannan mutum fa sharri ake masa da kaji kamar yadda ya faɗa. Suka ce su ba su yadda ba har sai in ya yadda zai rubuta wannan da kansa. Yace ya yadda zai rubuta da kansa cewa waɗannan fatawoyi kage ake masa. Ya je zai rubuta, ni nake ba shi shawaran cewa ka nemi wani masanin shari'a ya rubuta a madadinka, wato kamar lauya kenan, domin idan ka bari ka rubuta da kanka kila ka je ka ɗaure kanka da kanka. Haka aka yi, ya bayar wani ya rubuta masa, ya baiwa mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno wannan takarda, wadda ita ta ba da dama aka ba shi damar ya shigo Najeriya har ya zo ya zauna ya ci gaba da zama a Maiduguri. Bayan an riga an yaya sunan shi cewa ana neman shi dan tayar da rigimar 'yan Taliban a jihar Borno da Yobe. A wannan lokaci akwai marigayi mai girma sakataren gwamnatin jihar Borno, wato Abba Gana Tarab, Allah ji kansa da gafara, Allah rahamshe shi. Akwai waɗansu daga cikin 'ya'yansa da muka je aikin hajji da su a wannan lokaci. Sannan akwai ɗan uwa Sadiq wanda yake aiki a nan pharmacy na asibitin koyarwa teaching hospital na nan Maiduguri, yanzu haka yana nan da rai, a iya tambayarsa, da waɗansu 'yan uwa waɗanda ba zan iya tuno sunansu ba. Amma abin mamaki shine sai na ji kasa ɗin Muhammad Yusuf yana karyata dukkan wannan zaman da aka yi, wanda kuma galibin waɗanda aka yi wannan zaman da su ko dai 'yan uwa na Zaria wanda ya zauna shi da su, ko kuma ni ko Dr. Muhammad Sani ko Malam Abdulwahab ko su 'yan uwa na nan Maiduguri da malamai na nan Maiduguri, amma duk yazo yana karyata wannan abu. To kaga wannan babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya tsare mana imanin mu, ya sa kuma mu fi ƙarfin zuciyar mu, ya sa mana jin tsoron Allah sama da jin tsoron mutane, ya sa mu gwammace gara kunyar duniya da kunyar kiyama. Domin alamar tabewar dan adam shine wanda zai ɗauka da kunyar duniya gara ta kiyama, amma musulmi zai gwammace gara kunyar duniya da ta kiyama, munafiki kuma zai ɗauka cewa gara ta kiyama da ta duniya. To saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa game da waɗannan al'amura da kuka tambaye ni.
To akramakallahu, me ka sani na kuskuren ilimi da shi Muhammad Yusuf din yake yi?
Kuskure da ilimi waɗansu daga cikin mun tattauna ni da shi, A waɗansu lokuta a baya, kuma bana son in ce zan kawo su a nan gurin a yanzu. Amma shi ya san me muka tattauna, ni na san me muka tattauna. Ya san ina muka yi saɓani kuma ina muka samu fahimta ni da shi. Amma kila kaɗan daga cikin abubuwa, na ji shi a wani kaset da yake ta yawo a wurin jama'a yana fassara cewa hadisin manzon Allah da Imam Bukhari ya rawaito, ma min mauludin illa wa yuladu al fitra, da manzon Allah ke cewa ba wani jariri face an haife shi akan tsarki, fa abawahu yuhawidanihi, iyayensa ne suke mayar da shi ba Yahudi, au yumajjisanihi, ko su mayar da shi ba majusi, au nasranihi, ko kuma su mayar da shi ba nasare, au kama qala alaihi salatu wassalam. Yace abin da ake nufi da yuhawidanihi shine su sa shi boko. To kaga wannan fassara ce ta son zuciya. Duk wanda ya wannan fassara ba zai iya kawo wani cikin magabata ba da ya riga shi wannan fassara, kai ba zai iya kawo wani ba a cikin malaman zamani da ya riga shi wannan fassara. Yace sanya ɗa boko wannan yana nufin kiristantar da shi ko yahudantar da shi. To wannan babu mai wannan fassara a iyakacin sani na a duniya in ba shi kadai ba. To kaga wannan kuskure ne. Sannan yin amfani da kalmar wallahi hukum bi anzalallahu wala kamul kafirun a kafirta kowa, to kaga wannan shi ma kuskure ne, domin duk mai wannan tafsirin yana nufin yafi Abdullahi dan Abbas, yafi Imam Bukhari, yafi Imam Muslim fahimtar Qur'ani. To waɗannan suna daga cikin kurakurai masu ɗimbin yawa da suke yaɗuwa a cikin karatuttukansa. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya yafe mishi ya bashi ikon tuba.
Akramakallah, ko akwai dalilan da suka sa ka rabu da shi bayan da an san ka da shi cikin ɗalibanka har kana yabansa a gaban jama'a?
Gaskiya ne an sani da Muhammad Yusuf, shi ya san wannan ne na san wannan. Ba na inkarin ya taɓa kasancewa tare da ni har zuwa Ramadanan ƙarshe da ya gabata, wato wannan Ramadan na shekara ta 1426 da ya wuce. Ya kawo min ziyara inda muke masauki na a Maiduguri, ya tattauna da ni kan waɗansu matsaloli na addini. Na ba shi aron wani littafi da kuma ba shi shawarar ya yi photocopy sa. Wannan ita ce haɗuwa ta ta ƙarshe da shi. Amma tun kafin ita wannan haɗuwa ta ƙarshe, dama can an samu raunin alaƙa tsakanin da shi tun daga lokacin da waɗancan fatawoyi suka kunno kai. Kuma abin da ya kawo raunin alaƙa tsakanina da shi, na farko dai na lura duk ababen da za mu tattauna ni da shi, komai irin yadda ya ce ya gamsu, to baya iya yin ƙarfin hali ya je ya faɗa almajiransa haka. Idan ya je sai ya gina su kan wani abin daban wanda ba shi ne gaskiya ba. To kaga wannan kamar wani nau'i ne na ni ba zan iya munafuntarsa ba, kuma sai nake ganin bai kamata ba in ƙyale shi ya ci gaba da munafunta ta. Ni ban munafunci wani daga cikin malamai na ba, kuma ba zan iya lamunta ba wani da zai ce abokin karatu na ne shi ko almajiri na ne kuma ya munafunce ni, musamman kuma a fagen ilimi. In abin a fagen rayuwa ne, wannan yana da sauƙi sama da a ce a fagen ilimi wanda amana ce. Saboda haka wannan shine babban abin da ya kawo alaƙa ta ni da shi ta yi rauni. Ba wai wata rigima muka yi ni da shi wadda ta shafi wani abu da yake da alaƙa da duniya ba. A'a, a gani na yadda da'awarsa da ƙwazansa na da'awa yake a da ya canja, ba yadda na san shi ba. Ina nufin a da babban ƙwazonsa shine ya zai ɗora mutane akan addini, a fahimci sunna, a kaucewa bid'a, a gane tafarkin manzon Allah, a kaucewa tafarkin da ya ci karo da shi. Amma yanzu sai ya zanto babban al'amarinsa su ne waɗannan abubuwa guda biyu nan su sa a gaba sama da komai a cikin rayuwarsa. Haramun ne a karatun boko, haramun ne a aikin gwamnati. Ni kuma a ganina duk mai kawo waɗannan fatawoyi a halin yanzu, to kamar wani mutum ne da aka dasa shi, ko ya sani ko bai sani ba, musamman kuma a fagen ilimi. In abin a fagen rayuwa ne, wannan yana da sauƙi sama da a ce a fagen ilimi wanda amana ce. Saboda haka wannan shine babban abin da ya kawo alaƙa ta ni da shi ta yi rauni. Ba wai wata rigima muka yi ni da shi wadda ta shafi wani abu da yake da alaƙa da duniya ba. A'a, a gani na yadda da'awarsa da ƙwazonsa na da'awa yake a da ya canja, ba yadda na san shi ba. Ina nufin a da babban ƙwazonsa shine ya zai ɗora mutane akan addini, a fahimci sunna, a kaucewa bid'a, a gane tafarkin manzon Allah, a kaucewa tafarkin da ya ci karo da shi. Amma yanzu sai ya zanto babban al'amarinsa su ne waɗannan abubuwa guda biyu nan su sa a gaba sama da komai a cikin rayuwarsa. Haramun ne a karatun boko, haramun ne a aikin gwamnati. Ni kuma a ganina duk mai kawo waɗannan fatawoyi a halin yanzu, to kamar wani mutum ne da aka dasa shi, ko ya sani ko bai sani ba, ko da san shi ko ba da san shi ba, ko da niyyarsa ko ba da niyyarsa ba, dan ya kawo al'ummar musulmi cikas. Wala Allah ya sani, wala Allah da kyakkyawan niyya yake yi, fa ta fahimta ne bai ba, dan ya kawo al'ummar musulmi cikas a daidai lokacin da al'ummar musulmi suke fama da karanci na ƙwararrun likitoci, ma'aikatan jiya, injiniyoyi, masana a ɓangaren rayuwa daban-daban. Kuma a daidai lokacin wani yake ƙara korewa al'ummar musulman yan kaɗan ɗin da suka rage mata, ta yadda al'umma za ta fuskanci abokanan gabanta ba tare da kowane irin makami ba na ilimin zamani, ba tare da kowane irin tanadi ba. To hakikanin gaskiya wannan wani yunkuri ne na jefa al'ummar cikin halin kakanikayi. Wannan nake ganin in har na goyi bayan wannan yunkuri, to hakikanin gaskiya Ni din na yi tufka da warwara kenan, kuma na ci amanar al'ummata. Kuma abin mamaki shine wato yadda shi kansa yake kwan gaba kwan baya cikin al'amuransa. Zai tsine wa gwamnati ko aikin gwamnati, ya la'anci aikin lauya, amma kuma idan wani abu ya taso zai iya zuwa da kanshi ko ya tura a je a bar Maiduguri a cikin kilomita kusan 700 har zuwa Zaria wajen dan uwa mai suna na Jafar Abbas, wanda shine lauyan da yake taimakawa galibin yan uwa musulmi Ahlus sunna in wata rigima ta kama su tsakaninsu da wasu. Zai iya zuwa ko da kansa ko ya tura wani ya je a lallashi Jafar Abbas, ya je ba da ayar Alkur'ani ba, ba da hadisi ba, da constitution din da Muhammad Yusuf ya kafarta duk wanda suka karanta, da sakin layin da Muhammad Yusuf ya karanta ya kafarta duk wanda suke karatunsa, har ma ya hana ayi da shi, za a je ko a yi belinsa ko a shige masa gaba ko wani abu makamancin haka. To kaga ina amfanin ka ɗora ɗalibanka akan wani abu daban kuma ka je kana yin ta'amuli da wannan abu? Kuma na sha faɗa musu a cikin maganganu nake cewa kun ce ko ba ku yarda da gwamnati ba, bai kamata kenan cikin ku mai mashin da mai mota ya rinka yin amfani da plate number ba. Na plate number ba ayar Qur'ani bace ba a jiki, boko ne tsantsa. Kuma za ku je ku yanki insurance ku baiwa gwamnati kuɗin shiga dan ku makala a cikin motocin ku da kuke hawa. Ka yi lasisi na tukin mota, ka zo ka mallaki passport dan tafiya aikin hajji ko umara da shi. Ba kalmar shahada ce a cikin passport ɗin nan ba, Federal Republic of Nigeria aka rubuta. To kaga wannan ya zama hakikanin tufka da warwara da kuma kwan gaba kwan baya. Wato kenan ka ki ka shiga ɗaki ta ƙofa sai ka shigo ta window. Wannan shine abin da suka samu kansu a ciki. Da haka hakikanin gaskiya babu wani personal rigima tsakanina da Muhammad Yusuf. Kawai abin da ke tsakanina da shi shine waɗannan fatawoyi da ni nake ganin ya saba gaskiya, shi kuma yake ganin akan gaskiya yake. Ni kuma nake ganin ba zan iya tafiya da mai wannan a ɗauka cewa ni ɗin yana wakilta ta ko ni in wakilce shi ba. Ya kamata in fito fili in nuna ba ruwana da fatawarsa, kuma ni ban ce dole sai ya bi tawa ba, amma illa iyaka shi yayi kira na ko ni in yi kiran shi akan kowa ya ji tsoron Allah, ya duba dalilan da yake kafa hujjar su, kuma wani riga shi waye magabacin sa cikin magabatan al'umma dangane da fatawar da yake dora mutane akai.
Akarmakallahu, tambaya ta ƙarshe, yi wa malamai da'a yaya yake a cikin addinin musulunci?
Yi wa malamai da'a a cikin addinin musulunci wajibi ne, amma yayin da ya kasance malamai din suna ɗora mutane akan daidai, tunda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce inna mata'atu fil ma'ruf, wato ana yi wa malami da'a ne cikin abin da ya faɗa na gaskiya, amma kar mutum ya faɗi son zuciyarsa kuma a ce za a yi masa da'a ko ta kalidanci a kai. Da haka malamai da suka yi bincike suka gano cewa da'ar da ake wa malamai wadda ta saba wa daidai kala uku ce. Kashi na farko, mutumin da zai bi malamai ko ya bi wani malami ya ɗora shi akan barna, a zuciya san barna ce, amma tare da haka ya fifita wannan barna sama da gaskiyar da ya fahimta. To da yawa daga cikin malamai sun ce wannan kafirci ne. Da'a ta biyu, mutumin da zai wa malamai da'a akan kuskuren da suka gina shi, amma a zuciya san kuskure ne kuma ga gaskiya can guda ɗaya, amma wani son zuciya ko wani abin da yake samu a wajen malamin, ko gaba da yake da wani a can ɗaya gefen, ko adawa da yake da wani, ko kabilanci, ko wani dalili, wani dan gari na ne, wani ba dan gari na ba ne, wani dan kabila ta ne, wani ba dan kabila ta ba ne, a sanadiyar wannan sai ya fifita wanda ya daura shi kan kuskure, duk da ya san kuskure ne, ya ƙyale wanda ke kiran shi akan gaskiya duk da ya san gaskiya ce. To wannan ba a cewa ya kafirta, abin da ya aikin sabo ne. Kashi na uku kuma shine wanda yake bin malami akan abin da yake ba na daidai ba, amma shi din yayi haka ne bisa ga jahilci dan bai san daidai din ba. To a nan wasu malamai sun kasa shi kashi biyu, suka ce ta iya yiwa yana zaune cikin jahilci a garin da baya iya yiwa ya sami ilimi tun da ba malamai, to wannan yana da uzuri a wajen Ubangiji da ya bi wani akan barna tun da bai sani ba. Kashi na biyu, wanda ya iya yiwa ya je ya binciko daidai din amma ya ki zuwa, ya takaita akan wannan barnar da wannan, ya takaita akan barnar da wancan ya dora shi, to wannan yayi sabo, kuma Ubangiji ta'ala zai masa hisabi akan haka ranar tashin kiyama. Da haka a nan nake kira ga yan uwa musulmi akan cewa babban abin da ake buƙata shine duk wani malami da zaka yi wa biyayya, to zaka yi masa biyayya ne gwargwadon yadda yake bin Allah, yake bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya saba haka kuma dole ka rabu da shi. Allah ya sani na sha wahala a cikin mu'amala ta da Muhammad Yusuf. Duk ƴan uwana waɗanda na riga sanin su kafin shi, waɗanda waɗansu su ma abokanai na ne, irin su Malam Madu Mustafa, irin su Malam Bukar Kyari, su Malam Ali Mustafa, waɗansu su kuma muna da alaka ta kud da kud, suna karatu a wajena tun daga tarihin zuwa na Maiduguri zuwa yau, irin su Malam Ahmad Abdulkadir da sauransu. Da yawansu sukan ɗauka cewa na fifita Muhammad Yusuf a kansu. Ni kuma uzurin da nake ba su a wannan lokaci, a iyakacin fahimta ta, Muhammad Yusuf yana son gaskiya.
Yana yin abin sa ne da ikhlasi. Idan har ya gano gaskiya, to zai zo ya bi ta. To amma irin yadda ya zauna da mutane daban-daban, malamai daban-daban, ba wai ni kadai ba. Inda ni kadai ne, za a iya cewa dan me dan ya saba mun ni kadai zan ji haushi da takaici. Ba magana ce ta ya saba mun ni kadai ba, a ya saba dukkan wani malamin sunna a Maiduguri, a Kano, a Bauchi, a Kaduna, a ko ina wani malamin sunna yake, ya ɗauki fatawar da asalinta ta yan bid'a ce, ko dai wadda Khawarij suka farar da ita, ko wadda yan Jama'atul Hijrati wat Takfir a ƙarshen zamani suka kago, ya zo ya ɗora, ya ɗauki gelanta ya yafa. To kaga babu yanda za a yi wato ainihin ka ci gaba da goyon bayan mutum akan irin wannan yanayi bayan ka san kuma kuskure ne. Amma tunda ba adawa ce ta bambancin gari ko bambancin kabila ba, daga lokacin da Ubangiji Ta'ala ya sa ya fi ƙarfin shaidan, yayi nazari, ya dawo kan gaskiya, babu abin da zai hana alaka ta da shi, kila ma tafi yadda take a yanzu inganci, tafi yadda take ma a da inganci da nagarta da kusanci da sauransu. Kuma wannan shine kyakkyawan fata na da shi, cewa in dai na yi dan Allah, Allah zai nuna masa gaskiya. Amma in har shaidan ya ci nasara a kansa, to kuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa. Kuma ina yi wa dukkan al'ummar musulmi da za su zo wannan kaset fatan alkhairi, kuma su sani wannan ita ce matsayata, ba ni da wata matsaya sama da wannan. In ba nan gaba ne kuma zan yi karatu da bincike ba, in ga akwai abin da nake bukatan ƙarin bayani ɗore akan wannan faɗa yanzu, to wannan kullun ilimi qabilul lil ziyada, in mutum yana bincike ilimi yana ƙara daɗuwa, yana ƙara faɗaɗuwa. Allah shi nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Dukkan wanda ke kiran mutane zuwa ga gaskiya akan tafarkin manzon Allah, Allah shi taimake shi, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Dukkan mutumin da ya saba wa tafarkin manzon Allah, ya saba tafarkin musulmai da ganganci dan son zuciya, in mai shirya ne Allah shiryar da shi, in ko batacce ne to Ubangiji ta Allah ya kare al'ummar musulmi daga sharrinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.